Wahalar rayuwa ta sanya da dama sun bar gidajensu. Wahalar rayuwa ta sanya da dama sun bar iyayensu. Wahalar rayuwa ta sanya da dama sun bar matayensu. Wasu sun bar ƙasashensu, wasu kuma sun bar duniyar nan gabaki ɗayanta. Me yake janyo wa mutum shiga cikin wahalhalu na rayuwa? Ga wasu daga cikin abubuwan da ke janyo wa ɗan adam wahalhalu. Abu na ɗaya, sanyawa rayuwarka wani buri da ya fi ƙarfinta, tare da tilastawa rayuwarka cimma wannan burin ta kowane hali. Idan kuma bai samu ba, sai ka ga mutum ya faɗa cikin damuwa. A nan zan tsaya in ce da kai, duk wani buri da kake da shi kuma kake so ka cimma, to kada ka sanya shi a zuciyarka 100%. Idan kuma har ka sake ka tafi cikin shi 100%, to za ka afka a cikin wahalar rayuwa matuƙar baka cimma wannan burin ba. Abu na biyu, kwaikwayar rayuwar wasu. Na ga mutane da yawa da suka shiga wahalar rayuwa ta hanyar kwaikwayar rayuwar wasu, musamman matasa. Kada ganin wani ya mallaki gidaje, motoci da suturu kala-kala ka ce kai ma sai ka yi. Tsaya matsayinka. Kar ka yarda ka ce duk sai ka mallaki waɗannan abubuwa, alhali ƙarfinka bai kai ba. Kwaikwayar rayuwar da ƙarfinka bai kai ba, riga ce da ake sawa da wahala kuma ake cire ta da wahala. Na ga mutane da dama da suka saka ta ba tare da yin dogon tunani ba, a yau sun yi nadamar yin haka, domin sun tara bashi da yawa a kansu, sun yi daru iri-iri, kuma har yanzu ba su kai inda suke so su kai ba. Sakamakon haka sun shiga wahalar rayuwa, har ta kai ga sun yi gudu sun bar gidajensu, domin sun kasa biyan tarin bashin da ke kansu. Maganin bari, kar a soma. Tun yanzu tsaya ka yi nazari. Kada ka bari rayuwar wasu ta ruɗe ka, musamman rayuwar social media. Da yawa daga cikin rayuwar da kuke ganin wasu suna yi a kafofin sadarwa, ƙarya ce kawai. Da za a bayyana muku asalin yadda suke rayuwa a bayan fage, da jiki ya raina fata. Nasihata a gare ka ita ce, tsaya matsayinka. Kada ka yarda ka jefa kanka cikin rikici, daga ƙarshe ka faɗa cikin wahalhalu. Abu na uku, sanya soyayyar wani a cikin zuciyarka 100%, har ka ji cewa idan babu shi ba za ka iya ci gaba da rayuwa ba. Wannan kuskure ne mai girma. Bayan soyayyar Allah da manzonsa da soyayyar iyayenka, kada ka ba wa kowa zuciyarka 100%. Mutum ɗan tara ne, bai cika goma ba, yana iya sauyawa a kowane lokaci. So gaskiya ne, amma kar ya wuce gona da iri. Don na ga mutane da dama da suka wuce gona da iri akan soyayya, har ta kai ga ƙarshen al'amarin bai zo musu da kyau ba. Wasu sun rasa dukiyoyinsu, wasu sun rasa lafiyarsu, wasu har yau suna cikin wahalhalu na rayuwa akan soyayya, wasu ma sun bar duniyar nan gabaki ɗayanta. A nan nake cewa ka yi hattara, idan ka tashi son mutum, to ka so shi, amma kada ka ba shi zuciyarka 100%. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da ke kawo wa ɗan adam wahalhalu na rayuwa. Zan ci gaba in Allah ya yarda. Kada ku manta da danna like, follow da share, tare da bayyana min ra'ayinku akan wannan bidiyo a ƙasan comment. Kuma idan a YouTube kake kallo na, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa. Sai mun sake haɗewa.